Alhamdulillah, Allah ya saka alheri. Sai karatu daga Alƙur'ani mai girma wanda za mu kiri Malam Sani na Matawalle ya wuri ya karanta mana mata isar min Alƙur'ani.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه وجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, da na ji a wajen gabatarwa ba a faɗi makasudin zuwa na nan ba, ni barin faɗa. Ainihin akwai taro wanda 'yan uwa suka shirya, ko in ce ba'adin 'yan uwa, akan irin taron nan da suke ce ma ko na ƙara ma juna sani ne, suka ce masa taro ne dai wanda ba'adin 'yan uwa kan musharaka, wanda akan gayyato ba'adin malamai su ba da su gabatar da makaloli akan waɗansu maudu'o'i wanda galibansu sukan shafi dai ginin shasiyan musulmi ne, wato ainihin wane ne musulmi, me ya rataya a wuyan shi, me ya kamata yi, ya kamata da sauransu, da kuma inda ya sa gaba. To galiba irin wannan tarurruka mun saba ana yin shi so kamar biyu akalla a shekara, wani lokaci kan wuce haka nan, kuma akan yi a wurare daban-daban don a ba mutanen wayannan wuraren daman musharaka a ciki. To wannan karan ya zama ainihin an kawo shi nan Birnin Kebbi, amma taɓa yi a 'yan shekarun baya. Haka zalika kuma dai sai zama a lokacin ni an gayyace ni a matsayin in zo in wajen rufe bikin rufe taron wanda za a yi gobe, tun da taron tun kamar jiya aka fara shi, da jiya da yau da gobe, gobe ne ranar ƙarshe kuma ni zan rufe ni. To shikenan, kuma kamar yadda ya zama tamkar al'ada wajen yan uwa, duk lokacin da muka je rufe wannan taro sai a ce to ya kamata tunda su kuma mutane a gari duk wanda ba suna musharaka a cikin wannan taron ne na musamman ba, to su ma a sami dama a yi magana da kowa da kowa. To wannan shine damar ɗin. To kuma kullum magana ta ba dai kusan abu ɗaya ne kawai nake, nikan tunatar da mu ne gaba ɗayan mu, har da ni mai magana, kan abin da ya rataya a wuyayenmu a matsayinmu na musulmi, a inda muka sami kanmu da kuma lokacin da muka sami kanmu. Na'am, kasantuwar tun bayan zuwan babanmu Adamu doron ƙasa har zuwa yanzu ɗan adam yake birbishin ƙasa, kuma Allah ta'ala ne kaɗai ya san har ya zuwa wani lokaci ne ɗan adam zai zauni ƙasa kafin ya kawo ƙarshen ƙasar gaba ɗaya ma da zamanta, da zama a birbishinta, ya baje ta, ya kece sama, ya runtumo, ya baje komi, a taso wani taro da wata ƙasan daban da wata saman daban. Ya zama rannan sai gida biyu, wuta da aljanna. To zaman mutum a nan zama ne na gwaji, ba ya zo ne a matsayin ya zauna ya rayu iyakanta kenan ba, an ɗora shi ne a gwada shi. To gwajin nan kuma Allah ta'ala ya shirya cewa ba gaba ɗayanmu zai ɗora mu a doron ƙasa ya gwada mu ba, sai ya zama ana zuwa ne ƙarni bayan ƙarni, ko in ce aƙiba bayan aƙiba, domin muna kiran kamar ƙarnin, muna cewa na misali na kakanni, mu ce na iyaye, na 'ya'ya, na jikoki da sauransu. To haka nan kowanne yakan zo ya wuce. Yanzu yadda muke tsaye a wannan wuri namu, inda za mu shafa mu tambaya mu ce wane ne yake nan a raye a yayin da Bature ya zo ƙasar nan shekara 200 da suka wuce, a shekara 100 kai da 'yan kai, bai kai 200 ba. Wake da rai yanzu a shekara kamar 100 da 'yan kai da suka wuce yayin da Bature ya shigo ƙasar nan? Za mu ga mun shafa gaba ɗaya yanzu ba ko tsoho guda wanda ya san zuwan Bature, duk sun wuce. Bilhassil ma kila da za mu ce a nan taron nan namu, ban ce a duk ko ina ba a doron ƙasa ba, amma a taron nan namu wane ne yake nan shekara 100 cur da suka wuce? Kila ba za mu samu ko guda ba. To wata haka da zalika kuma nan da shekara 100 za a shafa ba ko ɗayanmu. Ma'ana kaga muna zuwa ne mu wuce, muna zuwa ne mu na kaga ƙasa tana nan tare da mutane, amma ba waɗannan mutanen da suke tuntuntuni su ne har ko da lokaci. Ana zuwa ana wucewa, kuma wani lokaci ba ma jin zuwa da wucewan saboda ba gaba ɗaya akan zo ba a wuce gaba ɗaya. Ana ɗauki ɗaiɗai ne, ana haihuwa ɗaiɗai ɗaiɗai ne, ana kuma mutuwa ɗaiɗai ɗaiɗai ne. Saboda haka sai kullum lokaci sai mu ruɗu da kamar cewa ana zaune ne dindindin a doron ƙasa, kamar an zo ƙasa ne a rayu. To a hali ƙasa yadda aka yi ta ita kanta an yi ta ne na gajeren lokaci don biyan wata buƙata. Allah ta'ala bai yi niyyar cewa ƙasa za a zauna ba, saboda haka ma bai yi ta don ta dawwama ba. Haka kuma sama ma da yi a matsayin rufi da rana da wata da taurari duk bai yi su don su dawwama ba, ya yi su ne domin gwaji. Ya halicci sammai da ƙasa domin ya gwada mutane ne, ya kuma ɗora mu doron ƙasa ne don ya gwada mu. To fa kam da muna magana sai mu riƙa yi tamkar ka ce ma in mu a ƙasa aka yi mu, a nan kuma za mu rayu, a nan kuma za mu dawwama. Shi kenan. Mutum sai ya manta cewa ya fito daga wani wuri ne za shi wani wuri, sai ya ruɗu da inda yake zo ne ga kamar nan ake zama dindindin. Alhali al'amarin ba haka ba ne. Ita wannan ƙasar daga gare ta aka yi mu, daga a cikinta aka ɗora mu, kuma za a maishe mu cikinta in mun mutu, sannan kuma daga cikinta za a tashi mu daga matattu ya zuwa rayuwa wadda ita ce Allah ta'ala ya yi nufin ta zama rayuwa, rayuwa ta dindindin wanda ba kuma za a mutu ba. To shi kuma wannan gaba ɗaya tun daga babanmu Adamu har ya zuwa wanda za a yi hurin ƙaho a kansu, gaba ɗaya za a tattara mu a matattara guda kuma a yi hisabi, kowa a bincike shi dangane da abin da ya gudanar a wannan rayuwa gajeruwa.
Kuma wannan abin da ya gudanar a gajeruwar rayuwar nan ita za ta nuna ina ne za a kai shi. To gobe ko gida biyu ne, aljanna da wuta, babu gida na uku. To kuma kowannenmu ɗayan waɗannan wurare biyu za shi, imma wuta imma aljanna. Na'am, Allah ta'ala ya yi alkawari wanda ya shiga aljanna baya fita har abada. Amma wuta tana iya wani ya shiga saboda wa'insu ayyuka nasa ya fita ya je aljanna. Amma akwai wanda Allah zai kaddara musu kuma dawwama a wuta na dindindin har abada ba fita, wa iyaz billah, Allah kiyaye. To kaga kenan ita rayuwa gaba ɗaya wadda takan ruɗe mu mu ɗauka kamar an zo ne a zauna a doron ƙasa a rayu a more a yi sharholiya shikenan, in ta wuce kuma ta wuce kenan, kamar kuma shikenan ba wata rayuwa, kamar ba za a taso mu daga matattu ba, kamar kuma ba za a yi mana hisabi ba, kamar kuma babu wata rayuwa wadda take jiran mu wadda ba ta da ƙarshe. Wannan gababan mu Adam sananne ne sarai. Na baban mu Adam annabin Allah ne, amma shi an hura ransa a cikin gidan aljanna ne, ya rayu a cikin gidan aljanna ne, ba ya zauna tsawon zamani yadda Allah ya so kafin a sauko shi doron ƙasa. Saboda haka shi ya san inda ya fito, ya san kuma inda yake hankoro. Don haka ne ma aka ce Adam alayhi salam ya shekara 100 yana kuka, 100 cur yana kukan baro aljanna da yi. Har ma aka ce ya wo guzurin waɗansu 'yan sanduna guda biyu ɗanyu da ya karya ko daga cikin itatuwan aljanna, ya zo da su kodon lokaci yana riƙe da su yana shaƙa yana tunanin aljanna nan da ya baro. Sannan kuma ma lokacin kafin ya rasu ya yi wasiya akan cewa ainihin a sa masa wa'annan 'yan sandunan a cikin likafaninsa. Saboda shi ya san inda ya baro kuma ya san inda yake hankoro. Amma mu da ya haife mu a nan, mu ba mu kasance a tare da shi a can ba, mu san inda aka fito ba. Ballantana mu yi tunanin inda za mu je. To sai zama ana tunatar da mu ne. Allah ta'ala sai na aiko da manzanni tun daga Adamu babanmu har ya zuwa manzan ƙarshe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya cika jerin annabawa masu tunatar da mutane da shi. To kuma bai tunatarwa ba ta tsaya a nan ba. Da ainihin tunatarwa ta tsaya daga manzan Allah ba za a sake tunatar da mutane ba, to da ainihin za a wayi gari mutane da hujja gobe kiyama akan Allah su ce ba su sani. Sai ya zama shi wannan manzo shi kuma ya bar gado, ya bar gado, gadon abubuwa biyu. Ya bar Alƙur'ani, littafin Allah kammalalle cikakke, zance nasa kai tsaye, wanda kuma wani abu wanda zai zama barna ko lalacewa ba zai zo masa ba ta gabansa ko ta bayansa, kuma ba za a iya jirkita shi ba, ba za a iya ƙara mashi kalma ba, ba za a cire masa kalma ba. Don Allah ta'ala ya al'aurin kiyaye wannan littafi nasa. Ba ma kalma ba kai, hatta harafi ba za a ƙara ma littafin ba, ba kuma za a cire masa. Yadda Allah ya saukar ma manzansa da shi, haka nan zai kasance. Shi ne ya saukar da shi, shi ne mai kiyaye shi. Zance na Allah kai tsaye Allah ke magana, ba da wasuɗa ba. Wannan maganan Allah ce, ya riga ya bar mana gadon ta kammalalliya cikakkiya wadda ta yi mana bayanin komi. Kamar da Allah ta ake cewa anzalna alaikal kitaba tibyanan li kulli shay, mun saukar maka da littafi mai bayanin komi. To ta yi mutum ya ce komi, ce eh komi, komi, ce komi.
To sai mutum ya ce to ai ya aka yi ina ilmi iri kaza ne na duba ban gan shi a ciki ba. Sai mu ce maka to ai ba irin ka ne za ka gano komai a ciki ba. Don haka ne ma ɗaya gadon gado biyu ne, sai kuma ya bar waɗansu mutane waɗanda su ne masu fassara Alƙur'ani, su ne masu zaƙulo komi daga cikinsa. A kuma kowane zamani akwai, ta yadda ba yadda za a ce an kasa gane wani abu ya kunno kai, an kasa gane me yi hukuncin Allah dangane da wannan. Wannan fa ba zai yiwu ba. Kamar misali a waye gari ainihin ga wani abu ya kunno kai, kuma ba mu san yadda za mu yi ba, kuma ba mu san menene ra'ayin Allah dangane da wannan, me yake so mu yi, ya zama ba mu kasa ganewa. Mu ce to wannan al'amari mu yi kaza ne ko mu yi kaza ne ko mu bar kaza ne. Mu ce to ai ba mu sani ba. A ce to Alƙur'ani ba yayi bayani ba. A ce a ba wannan a cikin Alƙur'ani. To sai mu ce to mene abin yi? Sai mu ce to ai sai mu yi amfani da ra'ayi ko sai mu tattauna mu ga me ya kamata mu yi. In yayi daidai to, in ma bai daidai ba muna da uzuri wajen Allah. To kowannan ba a bar mana ba. Wannan shine ra'ayin wasu, amma ba haka mai al'amarin yake ba. Lalle manzo Allah ɗin nan ya bar gadon waɗansu mutane, waɗannan matuƙar suna nan kuma ba za su kasance da'iman ko suna nan. To addini yana nan kamar yadda ya zo da shi. To kaga kenan ba yadda za a yi kenan a ce ainihin mun waye gari ba mu san menene ya kamata mu yi ba. Tun daga Adamu har ya zuwa ranar da za a yi hurin ƙaho. Wato ina faɗin wannan ne don kar mutum ya ce bayan annabi ai kuma mutane an shiga wani hali, tun da ba wani annabin kuma ga abubuwa suna kunno kai. To kamar da nake tunatar da mu ɗazu cewa kar mu ruɗu da zaman ƙasa, mu ga cewa tana nan da mutane da'ima. Kamar a ɗauko tarihin gari, kamar a ce ainihin za a yi tarihin Gwandu, a ce Malam Abdullahi ya kafa ta a shekara kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. To Gwandu kenan na wancan lokaci, yanzu kai kuma ba gwandan yanzu naka Gwandun daban ne, Gwandun ɗanka kuma daban, na jikanka daban, kowanne kuma da irin nasa lokaci. Kuma kowa za a yi masa tambaya dangane da abin da ya shafi lokacinsa ne. Kamar yadda Allah ta'ala yake yakan tanana ta Alƙur'ani din ya ba da labarin waɗansu mutane da suka rayu a doron ƙasa suka wuce, yakan ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa alaiha maktasabat wala tus'aluna amma kanu ya'malu ko amma kanu yaf'alu. Wa'incan al'umma sun riga sun wuce, abin da suka aikata na gare su da abin da suka aikata a kansu. Wato ma'ana abin da suka aikata na alkhairi suna da ladansa, wanda suka aikata mummuna suna za a riƙe su da shi. Ku kuma ba za a tambaye ku dangane da abin da suka aikata ba. To me wannan yake nufi? Kowanne za a tambaye ku dangane da za a yi muku tambaya ku tambaya, za a yi muku tambaya ku. Su ba za a tambaye ku dangane da abin da waɗanda suka shuɗe suka aikata ba. To za a tambaye ku dangane da mene? Naku aiki. Kowace al'umma za a tambaye ta dangane da ita nata aikin ne. To nan muna da kyakkyawan misali, muna da kyakkyawan misali na cewa shekara kamar 200 da 'yan kai Allah ta'ala ya tadda wani bawan Allah, shi Usman ɗan Fodiyo, Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa, wadda ya sami wannan muhalli da muka sami kanmu a ciki a wani irin hali, halin da aka ya zama na ainihin ga mutane su musulmi ne, amma kuma rayuwansu na ɗore bisa wani abu cakuɗaɗɗe, cuɗanyayye da wani addini, wani ba addini ba, wani kuma abin da yake ba addinin ba an ɗauka addini, Wasu al'adu ne, wasu ƙirƙire-ƙirƙire ne aka yi. Sannan kuma ya sami sarakai galibansu musulmi ne, kuma na iya cewa ma kuma duk cikansu. To amma kuma suna gudanar da mulki ne ba bisa tsari na addini ba. Shehu Usman ya ta kira ya zuwa gare su cewa a'a, wannan abin da kuke akai ba shi ne daidai ba, a koma ga addinin Allah ne, a koma ga abin da Allah ya ce a yi ne. Su kuma suka ga cewa, ko in ce sarakai suka ga cewa yana nema ne ya tada hankali, yana nema ne ya ɗago ya amshi mulki. Saboda haka sai suka ga to bari su yi faɗa da shi, su yi maganinsa kafin ya ƙarfi. To a ƙoƙarin maganinsa ne sai Allah ya yi maganinsu, sai ya zama shi Allah ya ba nasara, ya ɗora wannan al'umma bisa turba ta addini. Ya yi iyan ƙoƙarinsa wajen tarbiyyatar da wannan al'umma. Rubuce-rubucensa da rubuce-rubucen ɗan uwansa Abdullahi, Allah ya rahamshe su, shaida ne ga wannan. Sun duk wani janibi na rayuwar mutane a lokacin sai da suka bi suka yi ta masu ƙa'idodi. Suka wannan abubuwan da suka yi har yanzu akwai raguwar tasirinsa har yanzu. Amma yanzu mun sami kanmu a wani lokaci kuma da ya bambanta da nasu. Su sun yi aikin da ya rataya a wuyansu sun kuma wuce. Tilka ummatin qad khalat laha ma kasabat wa alaiha maktasabat wala tusaluna amma kanu ya'malu. Amma mu a wannan zamani namu, mu kuma ga namu zamani, to mu kuma abubuwa sun shigo. Bayan Shehu da wasu shekaru sai Bature ya zo, Baturen Ingila da na Faransa, Turawan Turai, Jamusawa ne, Italiyawa ne, Ingilishi ne, Faransawa ne, Burtukalawa ne, suka bazu suka mamaye sassa daban-daban na duniya, suna biɗan dukiya don su bunƙasa al'ummunsu. Kowanne na hankoro na ya zama babban daula. Birtaniya tana, ko kuma Ingilishi, kamar Ingilishi na ƙoƙarin ya kafa daula ya mallaki duniya. Faransa ma tana son ta kafa daula ta mallaki duniya. Italiya ma haka, Jamus ma haka. Kowanne yana son ya mallaki duniya, sai ya zama suna gasa na ƙoƙarin inda za su kakkama su ɗibi dukiya. Abin da ya kawo su kenan. Ba su zo nan domin kawo ci gaba ba, ba su zo nan don kawo wayewa ba, ba su zo nan don kawo ilmi ba, ba su zo nan don kawo addini ba. Ko da ko sun kawo waɗannan abubuwan da nake faɗa, to mu ba su kawo mana ko guda ba. Ina da tambaya, sun kawo mana riga? Sun zo da ɗan guntun wando ne, mu ko muna da riguna. Na ta sun kawo mana ilimi? Ina, sun sami mu da iliminmu ne. Sun kawo mana addini? Ina suke da addini? Mu ke da addini. Abu da abu ɗaya suka fi mu in fi ne, shine sun fi mu mugunta. Su mugaye ne. Ina jin sun fi mu da abin kirki kenan. Sun yi ainihin fasahan barna, sun yi bindiga wanda za a ɗambara a kashe mutane da yawa. Muku a lokacin da can in ka ji ana yaƙi, mutum ne gwarzo zai fito ya ce ni sai ni wane ɗan wane wanda ba na wasa da sha'anin addini na. Ya ce makafirai, in akwai cikinku akwai wanda ke son yau uwarsa ta yi wabinsa, matarsa ta yi takaba, ‘ya'yansa su zama marayu, to ya fito gani. To sai wani ya ce Ha ha ha, wannan addini ku kamar na kashe shi, ni suna na ma mutuwa ne, ba nuri in ba ka ban fasa kanka. So sai akwa kakakau karam kwam kam ka kara a dinga buga zuwa can, sai kaga an kau da kafiri rigija, sai ce sai shiga kirari ya ce akwai wani mai rabon kuma ya raka shi. To haka ake yaƙi. To tsaka in ya so shi kuma ai alaba shi a kashe shi musulmin ya zama ya yi shahada. Gwarzantaka ake nuna har an yaƙi an yaƙi an ce to jama'a yanzu yamma ta yi mu aje sai gobe kuma a ce to shikenan, har yanzu ba ku gane ba, ce kuma ba ku gane ba, mu haɗu da safe gobe, sai a haɗu da safe. Ba wanda zai yaudari wani da daddare, ba wanda zai saɗaɗo ya wani abu, sai kashe gari a sake zuwa a kwama. Haka ake yaƙi da in abin ya zo ya mutse duk gaba ɗaya aje wannan kowa ya kama daidai da shi a tabakawa. Har ma wani yakan zama na cewa in wani ya zo zai yaƙe shi, shi ba zai yaƙi wannan mace da Allah da Allah ba irin ku nake yaƙa ba. Ya ce kana nufin ni ba daidai kan ce da Allah zai yaƙe ka da Allah, irin ku goma ba su ishe ni ba. To sai bature ya zo da nasa, yana can bayan gari zai ɗan baro harsashi ya dare gari ya kashe maza da mata da jarirai da masu naƙuda da mace mai ciki duk ya halaka su. Wannan ya saba ƙa'ida, don ba haka ake yaƙi ba. Yaƙi bisa ra'ayi ne, ba wai kana zuwa ne ka kawai ka harbi na nesa ba. To shi bature abin da ya zo da shi kenan, sai ya zo da daga nesa yake harbi ya kashe mutanen da bai san ko su yake kashewa ba, har da dabbobi da ƙwari da kowa da kowa, ya ƙona gari, ya rubda gari, ya tafi abin shi. To inda abin da ya fi mu da shi da wannan ya fi mu. To mu kuma wannan abin da yake yi mu a wurinmu ya saba ƙa'ida. Ya saba ƙa'idan yaƙi. To da wannan ne kuma ya zo ya iya cin mu da yaƙi, ya mallake mu, ya kafa abin da ya kafa, ya zo ya daidaita mu da waɗanda suke ba su san addini ba. Ya zo ya sa mutane tsirara na sahih, bature ya sa mutane ba su da riga, ya ba su riga. Mu ne dai bai same mu ba riga ba, ballantana ce ya ba mu. Ya sa mutanen da ba su da ilimi, ya ba su. Ya sa mutanen da ba su iya rubutu da karatu ba, ya koya musu rubutu da karatu. Mu ne bai koya mana ba. Kuma ya kawo mu wasu ci gaba, kuma ya ba wasu addini. Tabbas tabbas haka ne, ya same su ba su da addini, ya ba su addininsa. Ya same su suna bautan gumaka, ya kawo musu ubangiji uku a ɗaya. Wanne ya fi da bautan gunki da ubangijin sama wanda ya aiko da ɗansa, wanne ya fi? Ina tambayin ku ne, kun yi shiru. To idan kila gara wanda ya kawo, tun da shi wancan dutse ake bauta ma, wannan ko shi kuma Allah ake bauta ma, ba san Allah ba, an ce yana da ɗa. Amma mu bai kawo mana addini ba, bai kawo mana ilimi ba, bai kawo mana ba ma abin da ya kawo mana, abin da ya kawo mana mu, abin da ya kawo mana lalle ya kawo mana masifa ne da bala'i da fitina. Sannan kuma ya ce da mu da ko duk gaba ɗaya kowa daidai ake, ba bambancin addini, amma ƙarya yake. Akwai bambancin addini don ya zo da wani addini wanda ya ɗora birbishin addinai, ya ɗora mu akan turban wannan. Kada in ja ku da dogon bayani, ko duk abin da nake faɗi kowa ya san haka nan ya faru. Yau shekara kusan 100 da zuwan bature, kuma bature bai ɓoye ba, bai nuna maka cewa yana maka yaudara ba ne, ya ma faɗa ɓaro-ɓaro. Alal misali, ya ciccire sarakuna daban-daban da ya samu a mulki, ya tattara su a Lakwaja. Ya bi sarkin musulmi Attahiru har Barmi, ya kashe shi da mabiyansa, aka yi har ya tara dala himi kamar tsauni na gawawwaki. Hotuna na nan ana iya gani. Sannan kuma waɗannan sauran sarakunan da ya ciccire a mulki ya tara su a Lakwaja a ranar 4 ga watan Afrilu 1900 daidai wa daida. Ya tattara ko wani abu mai kamata haka nan. Ina.
Zamanin 1994 ne, ba 90 daidai ba. Ya tattara su, ya tattara su kuran ce sarakuna, ya ce musu, to yanzu da can kuna bisa addinin musulunci ne. Ya ɗauko alƙur'ani ya ce wannan alƙur'anin kuma shi ne kuke bi, to amma yanzu ba shi za a bi ba, kuma za mu nuna muku ƙarshen alƙur'ani ya zo. Wannan ya faru ne, ba tatsuniya ba nake muku, ya faru ne, tarihi ya sajjala. Aka ce wani bature ya zo ya kwada al'auransa ya ma alƙur'ani fitsari. Duk ana musu, to yanzu fa ƙarshe ya zo, ƙarshen alƙur'ani ya zo. Sannan kuma aka ɗauko tuta mai la ilaha illallah, aka ce to da kuna ƙarƙashin wannan tutar ne, aka banka mata wuta. Sannan ya ɗauko tutansa mai cross Union Jack ya ɗaga, aka yi begila, aka harba bindigogi. Kuma jawabin Lugard a birnin Sokoto, bayan ya ci Sokoto da yaƙi da wannan makamin mugunta da ya dinga harbawa, ya gurguza gari, sai da yake magarin ƙawanya ya zama ko ta ko'ina an yi kwantan ɓauna, duk wanda ya fita ta wata ƙofa sai a harbe shi. Sannan da ya shiga garin ya yi jawabi, jawabin nan rubutacce har yanzu, in kana bukatan karanta za ka gani. A ciki ya ce da can, a cikin jawabin shi Lugard ya ce da can Fulani sun ci ƙasan nan da yaƙi, saboda haka su suke da haƙƙin mallakanta. Amma yanzu mu Ingilishi yanzu mun ci ku da yaƙi, saboda haka yanzu mu ke da ikon mallakanku. Wannan ya yi shi ne ranar 15 ga watan March 1993. Yau wancan na Lakwaja 94 ne, 4 ga watan 4 94. Ya bikin ce masa ƙarshen addini ya zo. To kaga ashe bature shi bai ɓoye muku ba, bai zo bai ɓoye muku komi ba. Yanzu ma yi muku ma kwabo. Na san wanda suke kamar sa'ana zuwa ma wanda ɗan girme makaɗan sun yi wayau, sun san kwabo mai huji, sun san wani kwabo da ake ce masa bankaura, wanda yake da kan sarki da ɗamara. Har yara kan juya sai kan sarki ko ɗamara. Kan sarkin nan yana da sakandamin nasara, kuma baya ɗamaran nan ɗamaran Yahudu ne. Ya nuna muku yanzu ba musulunci kuke ba, nasaranci da yahudanci ne. Yanzu nasaranci da yahudanci ne, shikenan, balo-balo. A kai ake wajen shekara 100. To yanzu idan shehu ya sami al'umma da cakuɗaɗɗen al'adu na gargajiya wanda aka cakuɗa da addini da bid'o'i da aka ƙirƙiro aka yamutsa, ya tashi ya aiki wajen tantance addini daban, bid'a daban, al'ada daban. Nan ba mu ce al'ada ba ta da kyau ba, in ta yi karo da addini ne addini ya hau kanta, in ba ta yi karo da addini ba masha Allah. Akwai abubuwa al'adu da yawan gaske wanda suke ba su karo da addini ba, sun ma tafi ta addini ne, ba damuwa. Kamar irin salon suturanmu da abincinmu da gininmu da sauransu, duk ba addini ba yana faɗa da su ba. Kar mutum ya ji na ce al'ada ce, ana al'ada sai ta yi karo da addini ake faɗa da ita, sai a ɗora addini birbishinta. Yawwa. To shi ya ga yan ƙoƙarinsa ya tantance addini daga al'ada da bid'a, ya yi nasa aikin ya wuce. Mutanen almajiransa da sauran mutanen zamanin sun yi nasu aikin sun riga sun wuce. To bayan su da kaman shekara 100 bature ya zo da muguntan da ya zo da ya dasa. Yanzu ɗan ɓarɓashin al'adun da shehu ya faɗa da su suna nan akwai raguwa, ɗan ɓarɓashin bidiyoyin da shehu ya faɗa da su suna nan da ɗan raguwa. To ga kuma bature ya zo da abin tsiya ya an haɗa. To yanzu mu abin da ke gaban mu kenan. To amma mu me muke cewa yanzu?
Ku saurara ku ji. Me muke cewa yanzu? Buɗe rediyo sashen Hausa, buɗe talabishin, ka ji sarki yana wa'azi, ka ji wa'azin sarki mai martaba, ko wa'azin gwamna, ko wa'azin shugaban ƙasa mai cikakken iko, ko wa'azin mataimakin shugaban ƙasa, ko wa'azin minista, ko wa'azin kwamishina, ko na chairman na local government. Duk waɗannan mutane suna ta wa'azi. Buɗe rediyo ka ji, kullum sai ka ji wa'azi. Suna ta faman wa'azi. Wani wa'azi suke mana? Ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, babu bambancin addini. Shi ne wa'azin, kullum sai ka ji wannan. Ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, babu bambancin addini. Da musulmi da kirista ɗaya ne, a haɗu a zauna lafiya. Shi kenan. Kai ka ce mun zo duniya ne mu zauna lafiya. To idan muka mutu lafiya, muka tashi lafiya, to sai mu je ina lafiya? Akwai wuta fa, akwai kuma abin da Allah yake so mu yi a doron ƙasa. Manufan ɗora ɗan adam a doron ƙasa shine duk addinin da ya ga dama ko kaɗan. Allah ba da manufa ne kan ɗora mu? Ba yana da alƙur'ani ba? Alƙur'ani ne ya gaya muku wannan abin da kuke faɗi? Na tambaya ne, Allah ba da manufa ga ɗora mu a doron ƙasa? Don mene ya ɗora mu a doron ƙasa? Don mu zauna ba bambancin addini, mu zauna lafiya, ko don mu yi wani abu? Ko alƙur'ani ya ɓace ne? Ɗauko alƙur'ani ka karanta mana. Kaga an ɗora maka abubuwa daban-daban wanda yake ya zama tarihi, sai dai a ce na da suka yi, amma na yanzu sai dai su karanta. To mu ba za a tambaye mu dangane da wannan ba? To duk da karɓan da aka yi ma wannan, ga su yanzu fitinoni suna ta kunno kai, suna ta kunno kai. Yanzu ga shi wani sabon salon mamaya yana fuskantar mu, irin wanda Ingilishi ya zo ya kama ƙasar nan da nufin ya ɗibi dukiya ya je kama ƙasarsa, ya gina daularsa. Kuma abin da ya kawo su kenan, su ɗibi dukiya su kai su kafa daula. To yanzu muna fuskantar wani salon mamaya wanda yake gara na Ingilishi da ya zo ya wurga makamai a kan birane, ya rugurguza, ya ci mu da yaƙi, ya ce yanzu ba ku ba addininku. Yanzu wani salon mamayen da muke fuskanta, wanda in kai baka gan shi a nan ba, kila kana da labari, kila kana karanta labarin Iraq da Afghanistan, kila kuma kana da labarin Libya, kila kuma kana da labarin yanzu hankoron da ake ma Syria. Shine yammacin duniya gaba ɗaya ya sami sabon jagora, America, wadda take mamayan ƙasa. To da ma ta kai ce, da ma ta yi irin wadda na farko suka yi. Su baturen Ingilishi ya zo nan, ya zo ya ɗambara mana harsashi, ya karkashe kakanninmu, ya tsauni da gawawakinsu, ya ce ba addininku. Da irin wannan aka yi mana, kila a gane. Yanzu da Amerika za ta zo ta ce to yanzu ba addinin naku, yanzu mun ci ku da yaƙi, da mutanen mu za su fi ganewa. A'a, Sai ta zo da wani salo, wai yanzu addinin Musulunci ne ke tada hankali, za ta zo ta samar da zaman lafiya. Yanzu ba mamaye ke tashi ko ina, wai musulmi suke sawa. Yanzu ta kowane hali suna so sai sun haddasa kashe-kashe ne tsakanin musulmi da kirista, sai su zo a matsayin masu kawo zaman lafiya, su mamaye ƙasa, su kwashi arziki, su dinga zuba bala'i. Muna iya ganin abin da suka yi ma Iraq, sun mutsutsaka ta, sun kashe abin da ba zai gaza miliyan 1 ba tsakanin maza da mata da yara. To kuma abin da suke hankorin ma Najeriya, mun ga kuma abin da suke ma Somalia. Tuntun ma suka ayyana rubutacce cewa za su yi ma Najeriya Somalia ne. A Iraq da suka je sun yi niyyar su raba ƙasan uku ne cikin abin da suka yi ne hankoro, sai zama wannan bai yi ba. Har yanzu da suke faɗin za su fita, amma har yanzu ba su daina dashe-dashen bama-bamai ba. Aikin kenan, ko jiya an ce bama-bamai sun tashi. Yau dai muna kan titi, ni ban ji labaru ba, amma ko jiya bama-bamai sun tashi a birnin Bagadaza. To raba Iraq ya ƙiwa, raba Iraq uku ya ƙiwa. To amma nan to ba mu san iyayen rabe-raben da suke so su yi ba. Kuma a nan mai yiwa su sami wanda za su yi masu aiki, tunda ba ko ba komi su Iraq duk yadda ka jujjuya za ka samu wasu sun tsaya kyam akan ra'ayi guda, sun ƙi da araba su. To amma mu a nan yanzu kowa ne ake iya ɗagowa a ce shugaba ne. Nan ƙasan nan an sami wani makanikin mota an ce shugaban Najeriya ne. Aka zo aka ɗora gawa ma aka ce shugaba. Yanzu kuma an kawo wani wanda yake abin da ya fi dacewa da shi shine ya kama kifi. Ya kama katon kifi ce na how much you go buy, amma wai shugaba ne. A zaune kawai hoto kawai ana taɓarna a doron ƙasa. To don Allah mu wani abu bai hau kanmu ba a wannan lokaci? Tambaya, ina mafita take? Wa kuma ke da mafita? Zan tambaye ku, ina mafita? Addinin Musulunci ne mafita, ko ka ko kaso, sako na Allah ta'ala. To tambaya, wa ke da addinin? Amerika za ta zo ta kawo addini ne? Ko kuma a nan ƙasan suwaye ma'abota addini? To a nan fa abin da ya rataya akan a wuyan mu kenan. Mu ne ya kamata mu zo mu ce al'umma ga fa mafita. To a yanzu abin da su sun sani sarai, sun san ainihin Musulunci za a koma gare shi ne, shi yasa suke masa sharri. Yanzu su suke dashe-dashen bamabamai ana tsanawa. In ka lura, mutum ya lura, ta yi mutum ya faɗa tarko ya riƙa cewa wa'yansu 'yan ta'adda ne ke haddasawa. To su a wurinsu musulmi ne 'yan ta'addan, kowane musulmi kuma yana cikin su, kowaye matukan kai musulmi ne, komai lalacewan ka kai ne ɗan ta'adda a wurinsu, saboda shi musulunci ne ba su buƙata. Ka zo wai da wasu ƙungiyar mutane ba wanda ya san ko ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar, ko a ina suke, ko a wani gari suke, ko ina suke, ko ina jaridansu, ko ina gidan rediyonsu, ko ina masallacinsu, ko ina littafin da suka rubuta, ba wanda ya san ko guda. Wai su ne addinin Musulunci, wai suna so su dawo da addinin Musulunci na irin na Annabi. Ka ji wani irin izgili. To yanzu ba da jimawa ba za su zo da nufin su ne za su kawo zaman lafiya, alhali suka haddasa fitina. Shi kenan mamaya kenan, kuma bala'i kenan, kuma kashe-kashe kenan. To ko ma mutane su tashi su koma ga addinin su, ko su zauna su fuskanci abin da za su fuskanta na rayuwar walakanci. Don Allah ta'ala yana cewa da Bani Isra'ila a wani kisa mai tsawo na kawo mutum ya san shi a cikin Alkur'ani, inda Allah ta'ala ke cewa bayan kawo kisan ainihin a littafinsu an saukar musu cewa kada su kasa junansu, kada su kashe kawo kansu, ma'ana ba Yahudi kada kashe ba Yahudi, kuma Su fitar da junansu daga gidajensu, kada wani ya fitar da wani daga gidansa ya kore shi. Sai gashi in Aus da Khazraj suna yaƙi, sai Yahudawan Aus su haɗu da Aus, Yahudawan Khazraj su haɗu da Khazraj, sai su kwama yaƙi. Sai ba Yahudan Aus ya yaƙi ba Yahudan Khazraj, alhali su suna da littafi a Taura, kuma sun san cewa haramun ne gare su su yaƙi juna. Sannan idan an kama wasunsu, sai su je su fanshe su, su ce ai lazim ne mu fanshi ɗan uwanmu ba Yahudi. Sai Allah ta'ala yana yake zargin su, yake cewa to kun imani da wani ɓangare na littafi ne kun kafirce ma wani? Wato inda kuka yaƙi juna wanda yake haramun ne gare ku, da fidda juna daga gida wanda yake haramun ne gare ku, amma in kuma an kama ɗayan ku sai ku je ku fansa, wanda yake shi kuma wajibi ne akan ku. To wannan wato wa'ancan haramomin kun aikata, wa'annan kuma wannan wajibin kuma kun aikata. Wato wani wuri kun aikata abin da aka hana ku, wani wuri kun aikata abin da aka umarce su. Shine Allah ta'ala ke tambayan su, yake cewa to kun imani da wani ɓangare na littafi ne kun kafirce ma wani? Afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Wato ma'ana ɓangaren da kuka aikata shi kun imani da wannan ne, wanda ko baku aikata ba na littafin shi kun baku imani da shi ba ne. To sai ya ce da su, fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Wato ma'ana ɓangaren da kuka aikata shi kun imani da wannan ne, wanda ko baku aikata ba na littafin shi kun baku imani da shi ba ne. To sai ya ce da su, fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. To ba abin da zai zama sakamakon mai aiki irin wannan. Me wani irin aiki kenan? Imani da ba'adul kitab da kafirce ma ba'adul kitab. Da wata ibara, aikata ba'adul kitab da kin aikata ba'adul kitab. Duk mai aikata wannan to sakamakonsa khizyun fil hayatid dunya, kunyata a rayuwar duniya, da kuma ashaddil azab yawmal qiyama, azabin da yafi tsanani ranar lahira. To mu zo gare mu lura yanzu, littafi gashi nan yayi magana ayi kaza ayi kaza. Na'am, muna wasu, amma da yawa ba a yi. Bari ba ku misali, ai kamar misali wani lokacin bayan Ramadan na je wani gari, ina musu maganan barka da sallah, sun ce to azumin nan da muka yi mun yi ne bisa umarnin Allah, saboda ya ce kutiba alaikumus siyam, sai muka yi azumi. Masha Allah, Allah ya umarce mu mai azumi, mun yi azumi na watan Ramadan. To amma ba kutiba alaikumus siyamu ne kawai a cikin Alkur'ani ba, akwai kuma kutiba alaikumul qisasu. To shi qisasu fa yaushe rabon da mu yi? Yanzu muna da wata doka, in mutum ya kisan kai sai a ci shi tara ko a ɗaure shi, shine kisasu ya tafi. In kai mutum magana sai ce bature ya ci mu da yaƙi. Na'am, ai za a tambaye ka, kamar yadda za a tambaye ka kutuba alaikum siyam, kun yi azumi, masha Allah. To kutuba alaikum qisasu ba, to ba kuma kutuba akwai kuma qisasu ne. Kutuba alaikum na da yawa alqur'ani, akwai kuma kutuba alaikum qitalu. To qitalu fa an rubuta muku yaƙi, shi yaƙi kuma yaushe rabon da ai yaƙi fi sabilillah, shi kuma ya zama tarihi, sai dai mutum ya ce kakan kakansa yayi. Shi ne aka rubuta ma qitalu, kai ko ba a rubuta maka ba. Ga su kutuba alaikum, ga sunan, ga sunan, ɗauko alqur'ani ka gani, ka ga inda ake rubuta a yi kaza a bar kaza, za ka ga abin da aka hana ya zama ma ƙa'ida ne a yi da yawa, wanda kuma aka ce ainihin a yi shi kuma yanzu ya zama labarin da. To yanzu in su wa'annan Ahlul kitabi an zarge su Akan wannan mas'ala na cewa suna yaƙan juna, su fidda juna daga gidaje, alhali haramun ne, amma kuma in an kama ɗayansu sai su karɓe shi fansa, alhali wajibi ne. Sai aka ce masu, to kun yi imani da ɓangaren littafi ne kuka bar wani, me zai zama sakamakon mai aikata wannan? Sai kunyata a rayuwar duniya da mafi tsananin azaba ranar lahira. To mu lura da kanmu yanzu mu gani, yanzu mu ɓangaren da muke aikatawa mun yadda da wannan ne, ɓangaren da ma mu aikata na littafin shi kun ba mu yadda ba, mun zama kaman ahlul kitabi kenan. To fa ma jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Yanzu wani khizi ne musulmi baya gani a wannan a yanzu? Ko gaya mini wani kunyata ne ba a gani? Ko yanzu halin da muke ciki da inda aka mai da musulmi dan ta'adda ba kunyata ba ne? Wanda har gashi nan checkpoint ko ina ana cikin musulmi ne. In mutum ya zo da alaman shi ba musulmi sai ya wuce shi, ba a tuhuman shi da komai. Wanda ke gaya min ya wuce checking sai ga wasu sai a duba a boot sai a ce su wuce, shi ko sai aka ce har bonnet ma ya buɗe, injin gaba ya buɗe. Sai ga wani ma shi ma an ce mashi ya buɗe bonnet, sai suka lura ashe a motocinsu sun sa irin ayatul kursi ɗin ne ko wani abu na alaman addini na musulunci. To wannan shi ma wani lecturer a Abuja aka ce ya fakin, ba inda ba a cikin a motansa ba, an ga wani abu na alaman addini ya manna. Amma in wanda ya zo shi ba musulmi sai a ce mashi ya wuce kawai, shi ba sai an bincika shi ba. Wannan a cikin a ƙasar mu ake mana wannan walakanci. Kuma yanzu an ɗora musulmi alhakin shi ne yake yin ta'addanci, kuma addininsa ne addinin da bai da kyau. Ko wannan ba kunyata ba ne? Sannan ‘ya'ya da jikokin wanda uwayensu suka yi tafiya tsirara su ne shugabanni, zigirgira haihuwan uwansu. Wanda bature ya sami ubansa ko uban ubansa ko uban uban ubansa tsirara zigirgir, yawanci ne shugaba yanzu. Masu mutunci kuma an maishe su banzaye. Wannan ba walakanci ba ne? To hizun fil hayatin duniya kenan. In hizun fil hayatin duniya ne muna gani. To wanda zai biyo baya fi shi muke jin tsoro, ashaddul azab. In aka je lahira kuma Allah ta'ala zai tuhume ku da cewa me nace ku yi, me kuka yi. Kaga abin da zai biyo baya ashaddul azab kenan. Wa iyazu billah. Tunda ba mu da iko mu ce eh aika kakanninmu sun tashi sun miƙe sun yi jihadi sun tabbatar da addini sun kare mutuncinsa. Sai a ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa alaiha maktasabat wa la tusaluna amma kanu ya'malu. Ku mai kuka yi ku? Ko kana tsammanin za, ko kuna tsammanin za mu je lahira ne a ce ina musulmin Najeriya, a ce mu ce ga mu, to ku ne jikokin Dan Fodiyo, eh kai Dan Fodiyo mai jihadi ne, to ku tafi inda Dan Fodiyo ya tafi. Haka za a yi? An yi abu shi halas. Ko za ka ɗauka yanzu za a ce ainihin ina kaka ya zo, a ce ina jikokinka, a ce tattaro su, ko da ɗiyan banza na su bi mutum ina. In haka nan ne kai ka ga ɗan annabi Nuhu ya hau jirgin saman ubansa ne, ba a tsira ba sai a jirgin saman ubansa, amma da bai bi tafarkin ubansa ba, ba da shi aka hau ba. Kar ka gaya man kakanka mutumin kirki ne, Allah ya saka masa da kirkin da ya, amma ba ka da rabo in baka aikin kakanka ba. To mu za a tambaye mu dangane da wannan halin da muke a ciki. Mu ne kuma ya kamata mu ba da mafita, mu ya kamata mu nuna alƙibla, mu ke da alƙur'ani, zance na Allah. Wai sai muka tattaro wai muna neman mafita. Na wani misali da nake bayarwa, kamar misali ne wani cikinsa ya kulle, yana ciwon ciki, Wani kuma lafiyan salo, sai aka ce duk muna ci fama da ciwon ciki ko kuma in ce gudawa misali, ba kullewan ciki ba, wani ya tsore da gudawa, kai kuma baka gudawa, sai aka ce duk kuna gudawa, sai aka baku maganin gudawa. In shi gudawan sai ya tsaya, kai kuma me zai same ka? Kai kuma cikin ka zai kulle kenan ko? Yawa. To mu muna da mafita, wasu ba su da shi, sai aka ce duk cikanmu ba mu san me za a fita ba, muna neman mafita ne. In aka kawo mafitan, wane ne zai fita? Yanzu kai da kake da addini kana neman mafita wajen wani wuri. Abin da ya same mu kenan yanzu, wai ana neman mafita ne amma ba a addini ba. Me ko zai fidda kai in ba addini ba? Duniya da lahira, alhali an aje ka gidan gwaji ne. To wannan tunatarwa muna mana ne akan cewa mu fa akwai abin da ya rataya a wuyanmu, kuma lazim ne mu tashi mai wannan, lazim ne mu tashi mu ba da mafita, duk mu ne muke da mafita. Na'am, tana iya mutum ya ce min to kana nufin muna za a kowa zai zama musulmi? Sai mu ce musu a ba abin da muke cewa kenan. Ai ko manzon tsira da aka aiko shi, nufinsa shine tabbatan addini, amma ba tilasta ma wani ya addini ba. Kuma addini da ya kafu daram shi ya ɗoro birbishin a dukkanin addinai. Wannan alƙawarin Allah ne. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Wannan ne ya zama wajibinmu. Wajibinmu ne ya zama addini shine yake sama, alabashi komi ya zama ƙarƙashinsa. Ba a ɗora wani abu birbishin musulunci, kamar yadda ya zo a hadisi manzo Allah ya ce al-islamu ya'lu wa la yu'la alai. Kuma Allah tana cewa ya ce wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Musulunci ba a ɗora mashi wani abu, amma shi yana ɗoruwa kan wani abu. Idan musulunci ya sama, to wani abu na iya zama ƙarƙashinsa. Amma wani abu zai hau kan musulunci, shi musulunci ya ƙasa, ba zai yiwu ba. Al-islam ya alu wala yu'la alai. Wajibinmu ne mu ga cewa shi addini ne ke birbishi, komi na iya zama ƙarƙashinsa. In ka ce mana akwai yancin addini, sai in ce maka eh, amma ƙarƙashin musulunci ba. Eh, ƙarƙashin musulunci, ba yancin addini birbishin musulunci ba, ƙarƙashinsa. Shi sai ya hau sama, sai ya baka dama, ya ce maka la ikraha fid dini. Sai ya hau sama, sai ya ɗora maka ƙa'idodi, ya ce ga haƙƙinka da za a baka, amma ba kai za ka hau kan shi ka ce musulunci kai za ka hukumta shi ba. Kamar yadda yanzu yi al'amari, wani abin da ya hau sama ya hau birbishin musulunci ne. To har in ba mu yi ba kuwa, akwai tambayo gobe kiyama. Ya nuna kenan Allah ta'ala ya mana baiwa, ya mana babban daraja, mun watsar da daraja. Wannan abin da al'ummar musulmi suka yi kenan, suka su Allah ta'ala ya fifita su da addini tsintsa wanda ba gurɓata tare da shi, sai suka dawo suka ce su daidai suke da wanda bai da addini, ba bambanci tsakaninsu. To in har ya zama ba bambanci na addini, duk ɗaya ne kowa da kowa, me yasa Allah ya aiko annabawa? Me yasa Allah ya aiko Musa alhali Fir'auna ma yana da addini, in duk addini ɗaya ne? Me yasa ya aiko manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, alhali kuma dama Makka suna bauta ma gumaka, in duk addini ɗaya ne? Me yasa ya aiko annabawan bani Isra'ila alhali shugabanninsu, sarakunansu suna bin addinin Musa ne, amma sun gurɓata? Ya turo annabawa don su tsarkake. In duk ɗaya ne, ai sai a ƙyale mutane. Ya za a yi abin da yake daidai da abin da ke ba daidai su zama daidai? Da gaskiya da ƙarya duk ɗaya, Da haske da duhu ɗaya, da zafi da sanyi duk ɗaya. Yanzu abin da ake yaudarar da muke makawo kanmu kenan. To ma ko mu kaddara ko da a yadda muke raye ɗin nan, wani misali da na sha ba da wannan kuma zan ba da wannan a yanzu, cewa ko da yadda muke zaune ɗin nan a ce duk lafiya lau, tun da mu musulmi ne mun shaida da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, mu kaddara sai a zo lahira sai mu ji an ce ina Najeriyawa, ka san duk ba Najeriya hankali gabansa zai faɗi. To sai a zo da 'yan Najeriya sai a ce ku ne 'yan Najeriya, eh, a ce ina musulmi daga cikin ku, sai a ce to ku wuce aljanna, ku wuce aljanna, sai kawai sai a wuce aljanna. Sauran kuma fa za su raka mu ne? Sauran 'yan Najeriya da muka zauna ƙasa ɗaya al'umma ɗaya ba bambanci addini za su raka mu ne? To in su aka ce musu a ai ba mai shiga aljanna sai musulmi, me za su ce mun yi masu? Mun yaudare su, mun cuce su, mun ce masu ba bambanci addini duk ɗaya ne, alhali mun san cewa ba mai shiga aljanna sai musulmi. Kana tsammanin a nan za mu tsira mu? Sai ana iya cewa a shaka kuka gaya musu, kuka ce ba bambanci, to kira ce to ku zo ku raka su, wai ya zubillah. To ballantana kai kasa akwai tambayo dangane da aiki, bayan za a ce ina musulmi a ce ku wuce aljanna kawai, akwai tambayo. To yanzu mene abin yi tunda muna da mafita? Ta yi wa mutum ya ce to duk wani gana da kake wato me kake so mu yi? Abin da nake so mu yi shine mu ce mu al'umman musulmi ne, addinin mu musulunci, kuma shi na za mu yi. Ko wani wanda baya musulunci bai yarda ba, ba a ce sai ya yarda ba. Na suka maganan haƙƙi, haƙƙin wanda ke ba musulmi ba. Na musulunci ya san da haƙƙin wanda ke ba musulmi ba, amma ina tambaya, cikin haƙƙoƙin wanda ke ba musulmi ba akwai cewa ka aji musuluncin ka waje guda? Yana da haƙƙi ko bai da haƙƙi? Yawa, kamar da Amirul Mu'minin da ya aika Malik Ashtar a matsayin gwamnan Misra, ya ce za ka ga ci abin da ke ci wasu yawan da ya mashi rubutacce ne, don rubuta masa ya ce mutanen da za ka samu imma akhul laka fi din aw nadhirun laka fil khalq. Mutum imma dai dan uwanka ne a addini, ma'ana dan uwanka musulmi, ko kuma tsaranka a halitta, ma'ana shi ma da kai da shi duk Allah ya halicce ku. Wato ma'ana shi ba musulmi ba ne amma shi ma mutum ne, yana da haƙƙi. Kowanne kuma za ka kiyaye haƙƙinsa akwai, amma shi haƙƙin ɗan uwanka musulmi daban yake da haƙƙin ɗan tsaranka a halitta. Tsaranka a halitta yana da haƙƙi, ɗan uwanka musulmi kuma yana da haƙƙi. Kamar yadda ya zo kuma hadisi manzo Allah yana cewa ɗan uwanka makwabcinka yana da haƙƙi a kanka. Sai aka ce makwabcin koda ba musulmi ba ne, ya ce koda ba musulmi, in shi ba musulmi ba ne yana da haƙƙin maƙwabtaka, in kuma shi musulmi ne yana da haƙƙi biyu, haƙƙin ƴan uwantaka na musulunci da haƙƙin maƙwabtaka. To tambaya, daga cikin haƙƙoƙin waɗanda suke su ba musulmi ba ne, suna da haƙƙin kai musulmi ka aji addinin ka waje guda? Ba su ba haƙƙinsu ba ne. Abin da ake ce mana kenan, saboda haƙƙinsu ne mu zauna tare to mu aji addinin waje guda, to ba haƙƙinsu ba ne. Haƙƙinmu shine mu ai riƙe addinin mu, in za su zo mu yi tare masha Allah, in ba za su yi ba su yi nasu, amma ba za mu fasa namu ba. Ballantana ma kuma ko da yake nasu yaudara ne, ba zan kafa musu hujja da yaudaransu ba, amma bari in ba su hujja tun da yake sun ci suna yaudaran kawo kansu. Sun ce akwai wani abu sunansa wai demokuraɗiyya. Aka tambaya meye demokuraɗiyya, suka ce mulkin mutane.
Muka ce me ma'anar mulkin mutane? Kowa da kowa zai zo ya mulki kenan? Suka ce a majority rule, mafiya yawa su masu rinjaye su yi mulki, a kiyaye haƙƙin marasa rinjaye. Haka wannan ko da ke demokradiyya na da definition daban-daban, ba za ka iya cewa ga ma'anan shi. Don haka ne ma aka ce marigayi Imam Khomeini a Iran lokacin na rubuta constitution Iran ya ce ba kalma irin wannan wanda kowa yana ba ta ma'anan da ya ga dama ba za mu sa ta a constitution ɗinmu ba, saboda ba ta da ma'ana da guda ɗaya. Wani ya ce maka ainihin mulkin majority ne da kiyaye haƙƙin minority, wani kuma ya ce maka a representative government ne, wani ya ce gasanan da gasanan. To ala ayyalin akalla mu ɗauka sun ce majority rule da minority rights, a kiyaye majority su yi mulki, a kiyaye haƙƙin minority, ma'ana wanda suka fi yawa su yi mulki amma kuma a kiyaye haƙƙin wanda ba su da rinjaye. Masha Allah, in wannan shine demokradiyya. In muka yi musulunci mai muka yi? Mun yi musu demokradiyyansu a lokaci guda. Mu ba mu me muke yi, musulunci ko demokradiyya? Yawwa, amma su kuma mun musu mene? Mun musu demokradiyya. Majority su mulki, a ba minority haƙƙinsu. To insha Allah in dai mutum shi kirista ne, ba wani matsala, ran zarar Lahadi yana iya zuwa ya waƙa yadda ya ga dama, ya buga ganga ya rawa yadda ya ga dama, ba wata matsala. Ko ba lura ba, yana da haƙƙi na ayi addininsa, amma ba mu fasa namu ba. Kaga kenan za mu ba shi haƙƙinsa na minority, mu kuma majority su yi mulki, wato ya zama addini ke iko, amma kuma ba hana wani abin da zai ba. Kaga mun mishi dimokuraɗiyansa tun da ya imani dimokuraɗiyya. Amma yanzu abin da su suke ce mana shine ku aje addinin ku shine haƙƙinmu. Wai ƙasa kuma abin mamaki, abin takaici shine musulmi zaka je ke faɗin hakan. Musulmi ne zai ce maka wai ai ƙasan ba musulmi ne kawai ba. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai idan kuna dama na ga muku irin mai wa'azin nan, ko sarki ne ko gwamna ne ko shugaban ƙasa ne ko chairman na local government ko wani fekakken dan boko ne a jami'a, in yana maka wa'azi, in ya ce maka to ai ƙasan ba ta musulmi ce su kaɗai ba, sai mu ce mashi ya gafata malam, gafa ya shek, ya shek. Muna ta tambaya ƙasar ta waye? Ta waye? To shi kenan zance ya ƙare. Shi kuma Allah ɗin shi ne ya ce maka ai haka nan, bai aiko da saƙo ba ya ce ga yadda yake so a yi. Ƙasa ta Allah ce, kuma Allah ya aiko da saƙo. Wa ya ce maka ƙasa ta wa'insu mutane? In ma ka ɗauka ta wa'insu mutane, wa ya ce maka kuma haƙƙinsu ne kai ka aje addininka? In ma ka ɗauka ƙasan ba ta Allah ba ce, ta ku ce ku da kuke zaune a doronta, duk da wani lokaci ku zo ku wuce. In ka ɗauka ta ku ce, to idan ma ƙasar ta ku ce, to wa ya ce maka haƙƙin minority ne majority su aje ra'ayinsu? Ba haƙƙinsu ba. To ta yiwu kuma mutum ya ce mini kaki wannan al'amari da kake faɗi duk mun bulo nan ka bulo mata, mun bulo nan ka bulo mata. To ai wannan addinin da kake so ya kafu a da ya iya kafuwa da wuri kam lokacin su Shehu ya kafu, amma yanzu kam tun ba ma idan rikakken dan boko mai ce kai impossible, mustahil, ba zai yiwu ba a wannan lokaci. Ga ba mu da rauni, ba mu da ƙarfi, kai zan ce ga mu da rauni, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza, duk an fi mu ƙarfi. Wai da wasu kan taka faɗan wannan, wai an fi mu ƙarfi, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu duk raunin mu ne, mu yawa mu ai yawa ne kawai. Wani ji ana wani bayani cewa wai duk da dai mu ne muka fi yawa, ko da ke ma ya ce muka fi yawa, ya ce an ce mu muka fi yawa ne, kila yana da shakku dangane da yawan mu. To amma an fi mu ilimi, an fi mu arziki, saboda haka kaga mun koma minority, ko da ma muka fi yawa a adadi, amma mun zama minority a ƙarfi da ilimi. Saboda haka ba mu da ƙarfi. To ko da ma zan bi maka irin naka tunanin, sai in ce maka to Ya Sheikh, kawo mana aya ko kawo man hadisi wanda ke cewa ya ku muminai, in kun ga kuna da rauni ku bi masu ƙarfi. Kawo man. Ya ayyuhal ladhina amanu idza ra'aytum anfusakum du'afa fattabi'ul aqwiya. Eh mana, ka kawo man inda aka ce haka nan, ko hadisin da ya ce in kuka waye gari kuna da rauni to ainihin ku bi ƙarfafa. Lokacin da manzon nan ya zo da kira Makka, ku gaya mini musulmi nawa ne a Makka? Lokacin da ya zo daga kogon Hira da aka yi mishi wahayi, musulmi nawa ne a cikin Makka? Na tambaya ne, ku ce ban ba ko guda. To sai ya ce ai shi an fi shi ƙarfi ba zai kira ba. Haka ya kira, ɗaya imani da shi, biyu suka imani, uku suka yi, suka zama ƙasa da 10, suka zama 10, suka zama gomomi, suka fara zama ɗaruruwa, aka kore su, aka bi su da yaƙi, amma addinin ya kafu. An yi zamanin da in aka ce la ilaha illallah, mutum ya ce la ilaha, za a fito da tsiraran takobi ne a bi shi a Makka. Yau ko in ka hau kan hasumiya ka ce ashhadu an la ilaha illallah, wa zai ɗauko bindiga ya ce zai harbe ka? Duk sun saba ji, bai zama bakon abu ba. Ko a Eagle Square ka je, ko a Tafawa Balewa Square a Lagos, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, in mutum bai ji tsoro ba, bai gane ka ba ma, kila ya ce sadaka kake nema, ce malam ga sadaka. Amma dai ba zai ji tsoro ya ce zai halaka ka ba don ka ce ashhadu an la ilaha illallah. To yaushe a nan za mu ce muna da rauni? To mu kaddara ma in ma haka ka ɗauka, duk muna da raunin ilmi da raunin dukiya, saboda haka yanzu ba mu da ƙarfi. Sai mu ce maka kai mu kake kallo, shi yasa kake ganin ba zai yiwu addini ya dawo ba. To ga tambaya ko kuma ga wani bayani, ba mu ne za mu kafa addini ba, namu mu yi namu abin da Allah ya ɗora mana. Allah ne mai kafa addini. Ya ɗora maka kai naka ne, in kai naka shikenan, saura kuma sai ya nasa. Wa ke ba da nasara? Wa man nasru illa min indillah. Ku an ce ku yi naku ne, in ku yi naku shikenan. Da aka yi karon Badar, mumine kaɗan ne da suka tsaya suka yi nasu, sai Allah ya masu nasa. Da aka zo Handak, yaƙin Ahzab, mumine kaɗan ne, an marutsa da su, suna cikin gayan tsoro. Hunalika btuliyal mu'minuna wa zulzulu zilzalan shadida. Sai Allah wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Idan muka tsaya da namu wajibin, mun gama namu, saura nawa ne ne? Na Allah ne. Yau saboda haka sai mu ce maka in mu ba dora bar ganin ka ce mu ba mu da kaza, ba mu da kaza, kai naka mana, Allah ya nasa. To in mu ne kake kallon za mu iya dawowa da addini yanzu, to mu ma za mu gaya maka gaskiya, ba za mu iya ba. Amma idan Allah ne fa zai iya. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. In Allah ne, Allah zai iya, ba abin da zai gagara Allah. Wani ya taɓa wani shi wani ban taɓa haɗuwa da wani ba zan ce mashi tsohon minista zan ce masa. Wai ya ce kana nufin yanzu za ku dawo da addinin musulunci ya dawo ya iko? Na ce ya ƙwarai kuwa. Sai ya ce ai it's impossible. Ya ce ba zai yi ba sam. Sai na ce to ka gaya mani wani abu wanda yake impossible ne Allah ya yi. Sai ya shiru. Na ce in akwai wani abin da ya gagara Allah ya yi, to shikenan addini ba zai dawo ba. Tambaya, akwai abin da ya gagara Allah? To shikenan. Mu mu tsaya da namu, Allah ya nasa. Namu ne ba mu yi ba, shi yasa ba zai nasan ba, saboda ba zai mana dole ba. Ko kuna tsammanin mala'iku ne za su duro su yi mana addini daga sama? Na tambaya ne. Ko kuna tsammanin da kun faye kunne za a waye gari Kawai ka waye gari ka fito ka ce ya naga gari wani ne haka duk ya cancanza, a ce kai baka san abin da ya faru ba. Ai jiya da daddare kana bacci mun zama jamhuriyar musulunci. Ya ce haba. Kawai kika ce akwai, na san wani ba ta gari can makwabci na ba mutumin kirki ne, sai ai yanzu Allah ya maishe shi wali. Kawai shi kenan, kana tsammanin da kun faye kunne za a bi? Ina dole ku tashi ku yi naku, Allah ya yi nasa. To ba mu tashi mun namun bane, muna cewa ba mu da ƙarfi, muna cewa ba zai yiwu ba. To abin da ya hau wajibin mu shine mu ce addinin mu musulunci, mu an samu musulmi ne, kar mu yadda da rarrabuwa. Don kullum daga cikin makaman makiya har da kawo rarraba tsakanin musulmi. Za ka ga mutum abin takaici malam musulmi ne, ba mu ce mishi ba musulmi ne ba shi, ko kila ma malami ne, shek masha Allah, amma ba shi da wani aiki illa banda ya ce wancan musulmin musuluncin shi ba kyau, wancan kagan shi kaza ne, wancan kuma mushriki ne, wancan kuma dan wuta ne, wancan kuma kasana aiki kenan. Haba haba malam, a wannan lokaci malam, a wannan lokaci kai da ake nema a kawar da kai, a kawar da addinin naka, kai kuma kana taimaka ma makiya wajen raunata al'umma. Ban ce mana duk ra'ayinmu ɗaya bane, ban ce kuma ba mu da bambancin ra'ayi da fahimta ba, amma sunan mu mene? Musulmi. A cikin musulunci ne muke da bambancin ra'ayoyi. Wannan yana ganin ta wancan makarantar zai bi, wancan yana ta wancan makarantar zai bi, amma sunan mu musulmi. To shi kuma maki wanda ke son ya gama da mu, yana akwai wasu musulmin da yake so koma bayan wasu. Ina tambayan ku ne, akwai wanda zai in ya kawar da wannan zai kyala wannan? Duk gaba ɗaya ne baya so. To ban ce maka ba bambanci ba, amma bambancin da ke tsakaninmu ya kamata mu danne shi, yana ƙasa ne. Abin da ke gabanmu ya wuce wannan. To kullum dai ne kamar da na fara wannan magana, na ce dai tunatarwa ce, kuma na daidai gwargwado na riƙe ku duk da ana shan sanyi. Na san magana ta ba za ta hana a ji sanyin nan ba. Saboda haka bari a gurguje in yanke maganan da cewa ina fata 'yan kalmomin nan sun samu wa'astu, kuma Allah ya sa mun amfana. Allah ta'ala muna roƙonka ya rabbal alamin, kar ka bar mu a cikin wannan mawuyacin hali da muke a ciki. Allah ka yi mana sauyi. Allah maɗaukakin sarki ka sa tsoron Allah a manyanmu, ka sa biyayya a yaranmu, ka haɗa zukatanmu, ka dawo mana da addininmu, ka nuna mana lokacin da tutar la ilaha illallah za ta filfila, wadda ba za a yi wani abu a ƙasan nan sai an ce Allah ya ce, annabi ya ce. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
إمام البراءة لبيك برنك بيا باكن مصطفى ma'aiki mai Makka. Na ce domin yaɗa tsantsar addinin ɗan ina manzo mai Makka. Har cikin daren gaban baƙonmu maulan mu Zakzaki ɗan albarka.
Kowannen ka gafarta masa zunubansa. Allah sarki, duk wata mai bukata ta alkhairi akwai yarda gare shi ko akwai maslaha gare shi, Allah ka biya masa. Allah sarki, ka haɗa zukatanmu, ka tabbatar da dugaduginmu, ka kiyashe mu sharrin kawo kanmu da sharrin shaitan da sharrin makiya musibobin da suke aukuwa a wannan lokaci namu. Allah ka yi mana magani. Masu kitsa ma musulunci sharri, Allah ka mai da sharrin su a kawo kansu. Allah ka taɓa su. Masu da shan da shaba mamamin suna zargin al'umman musulmi, Allah ka tona musu asiri. Allah ka tona musu asiri. Ka tona su, kowa ya san ko su waye.
تقربنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصيبات الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم الطف بنا، اللهم ارحمنا، اللهم ثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا، وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، واجعلنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم أنكرنا من الحق فعرفنا، وما عرفتنا منه فحملنا، وما قصرنا عنه فبلغنا، واهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، فإنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.